Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa, barkanmu da kasancewa a cikin wani bidiyo. A wannan bidiyon, insha Allahu, zan nuna mana inda za mu gyara wannan matsalar ta a window tana buƙatar activating key. To, kafin mu je da gabatar da bidiyon, idan ka samu zuwa wannan tasha, kada ka manta ka yi mana subscribe. Idan kuma bidiyon ya birge ka, ka danna mishi like. Ok, abu na farko da kamata ka fara yi shine ka kunna data akan kwamfutar ka. Bari mu kunna. So ina ganin network ɗin muke slow kaɗan, sai ku ɗan yi mana haƙuri domin a samu damar hawa a kai. Yawwa. Network ɗin mu ya connect yanzu. To, abu na farko da ya kamata mu fara yi shine sai mu je settings. Ba mun zo cikin settings, za mu iya taɓa a wannan a Windows update. Ba mun taɓa a Windows update, sai mu taɓa a yi a checking for update. So idan ka taɓa checking for update, kai da kake da matsala ta a wannan window activating ɗin, za ka ga tana download ɗin abubuwa da dama sosai. Idan ta ƙare download ɗin komai da komai, za ta nuna maka restart ɗinta, sai ka restart ɗinta. Bayan ka ƙare restart ɗinta ta buɗe maka, abin da ya kamata ka fara yi shine sai ka zo cikin wannan advanced ɗin. Advanced, sai mu taɓa. Bayan mun zo advanced, sai mu duba, bari na duba option quality configuration, sorry. Ok, ga nan tana download ɗin a Microsoft Defender virus antivirus. Bari mu jira ta ƙare. So ni ina a gaggauce ne, ba zan jira ba. Zan dawo ne searching ɗin TurboShort TR, wannan gurin kenan. In ka sa TR kawai zai buɗe. Sai ka taɓa wannan alama ta settings. Bayan ka taɓa, ka tabbatar da ka ƙare update ɗinka. Bayan ka taɓa, sai ka dawo ka sanar da su abin da ke faruwa akan kwamfutar ka. Abin da kamata ka taɓa ne shine kana da matsalar rashin update. Idan ka je can wurin download ka ga bai ƙare ba, ya nuna maka ba zai sauke abubuwan ba, kawai ka taɓa wannan gurin, wannan Windows update ɗin, sai ka taɓa run. So ga nan zai delete ɗin problem ɗin da ke gare mu akan update. So ni gaskiya ban da matsala akan update. So idan ka tabbatar da ya ƙare a fix ɗin matsalar ka, sai ka yi restart ɗin kwamfutar ka again, kuma za ta mutu ta sake kama da kanta. Idan ta ƙare, sai ka dawo zuwa sama wanga icon ɗin na window wannan mai alamomin ɗasusuwa guda huɗu blue wannan, sai ka yi click ɗin a mouse ɗinka a wannan gefen. Bayan ka click ɗin mouse ɗinka a wannan gefen, za ga wannan gurin, sai ka danna shi. Bayan ka danna, sai ka yi ƙasa, ga wani wuri wanda aka sa service, sai ka taɓa shi, sai ka buɗe wannan gurin. Bayan ka buɗe, sai ka jawo ƙasa. Abin da ake so ka nemo shine a license manager. Ba magana za mu gan shi saboda nan ne ba sashi ake ba. Dole mu kasance mun ankare da kyau domin kada mu wuce shi. Yawwa, wannan sai ka zo ka yi, za ka iske shi a stop yake, ka gani, sai ka yi a start ɗin shi, sai ka jira. Yawwa, idan ka yi start ɗin shi, sai ka sake taɓa reset ɗin shi, a share shi, a maido shi ya dawo baya. So bayan ka tabbatar da ya ƙare, insha Allahu idan ka sake buɗe kwamfutar ka again, ba za ka sake ganin wannan matsalar ta activation key ba, insha Allah. So duka duka a wannan bidiyon zai dakata. Mu kasance a wani bidiyo na gaba. Idan wannan bidiyo ka yi ƙoƙarin gyara activating ɗinka bai ba, za ka iya mana.